Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato ƙasar India da kuma ƙasar Indonesia sun ƙara faɗaɗa alaƙarsu don bunƙasa al'amura na cryptocurrency, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙasar America, wato Ron DeSantis, ya fito ƙarara ya bayyana wato ƙiyayyarsa da kuma adawarsa ga harkar Central Bank of Digital Currency, inda ya bayyana cewa da zarar an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, wato ya zama shugaban ƙasa a ƙasar America, zai haramta ma harkar Central Bank of Digital Currency baki ɗaya a cikin faɗin America ɗin ma baki ɗaya, sakamakon wasu dalilansa da ya bayyana. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan dai stable coins da aka jima ana ta jira na Avi DAO, wato fa sun yi launching nashi mai suna GHO a kan network na Ethereum, wadda wannan babban nasara ne ga su Avi DAO da kuma ma Ethereum. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa Ripple ya zarce babban oga, wato Bitcoins, amma fa ba wai a girma ko a farashi ba, a trading volume, inda kusan ya zarce shi da irin 24 hours trading volume, wadda shi ma kusan da 1% ne, wadda ga yanayin market share of trade, wato of crypto trading volume, wadda ga yanayin trading volume yadda Kaiko suka kawo, kusan Ripple yana da 24% daga 17 June zuwa wato 17 July. Kusan Ripple ya ɗan motsa, musamman ma daga 12 ga watan July zuwa 17, inda kusan trading volume nasa ya kai 21% na Bitcoins, kuma 20% Ethereum, kuma 8% sauran altcoins, kuma 51%, wadda duka wannan bai rasa nasaba da nasarar da su suka samu a shari'an nan da suka yi da SEC. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta Financial Stability Board, wato hukumar nan ta kula da hada-hadar kuɗaɗe ta duniya, ta gabatar da wato wasu ƙa'idodi dangane da harkar cryptocurrency, wato don abubuwa da ya shafi kasuwanci na duniya baki ɗaya, wadda ta bayyana wasu ƙa'idoji da kusan take ƙoƙari take gabatarwa don a karɓe su a matsayin wato regulation ga harkar cryptocurrency don hada-hada ta duniya baki ɗaya, wadda wannan babban nasara ne a cikin kasuwar sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato lauyan Ripple ya fito ya bayyana cewa sakamakon nasarar da Ripple ya samu, kusan yana ganin wato irin commercial banks, sauran wato irin bankukuna commercial banks na ƙasar America, akwai yiwuwar su sake dawowa cikin Ripple a matsayin wato abokanan cinikayya, wato su dawo su yi investing ko kuma su yi partnership da shi Ripple ɗin don ci gaba da al'amura, sakamakon nasarar da ya samu ɗin, wadda kusan yana ganin hakan, kusan Ripple suna ganin hakan, idan har hakan ta faru zai zama babban nasara ga su Ripple ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan wallet ɗin, wato crypto wallet provider mai suna Gnosis, sun yi launching na wani self custodial debit card, wato wani debit card don yin payment, wadda kusan za ka iya payment a ko'ina da katin su, wadda kaman Visa, wato kaman Visa card yake na ATM, wadda wannan babban nasara ne ga wallet ɗin da kuma bunƙasa al'amura na cryptocurrency da ma Web3, tunda Web3 wallet ce. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa ko wato yanayin launching na wannan Shibarium network na Shiba Inu Zai taimaka wajen burning na 5 trillion token a wata ɗaya, wadda kusan suke ganin wannan abu ne mai yiwuwa, wadda wasu kuma suke ganin kusan ko idan ana burning na 5 trillion kusan zai ɗan kawo damuwa, tun da yanzu bai fi irin 'yan billions ake burning ba. Wadda ga nan inda wato Shiba Bezos ya kawo suka kawo a Twitter handle nasu cewa fa zai yiwu a yi 5 trillion ɗin, wadda kuma suna ganin launching na Shibarium Network ɗin nan kusan zai taimaka wajen motsawa na farashin coins ɗin da kuma ƙara burning rate na Shiba Inu wajen a babbake coins ɗin yadda ya kamata, sakamakon kusan Shiba Inu developers nashi kusan wato jajirtattu ne, suna ƙoƙari ba dare ba rana, kamar yadda su ma Shiba Army da Shiba Community kusan dukansu su ma suke taɓuka, wato irin suke ƙoƙari su ma wajen taimakawa wajen a yi burning na coins ɗin, wadda sakamakon coins ɗin yana da supply, in ba a samu wato raguwarsa ba kusan coins bare motsa yadda ake so ba, wadda supply yana daga cikin abin da yake hana wato farashin coins yin abu mai kyau, wadda suna ganin idan har aka yi launching na Shibarium wannan ya ƙara wato boosting na mining rate, kuma zai motsa, zai taimaka wajen motsawan coins ɗin ya kai $1 ma ko ma ya kai $10 a irin hasashen da suke yi, duk da dai hasashe ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Terra Classic, wato Terra Classic ya tashi ya ba da riba da 15%, inda wannan wato USTC stable coins shi ma ya yi surging da 50% a Binance, wato ya yi surging da 50% sakamakon Binance ta yi ƙara yin confirming, wato ta ƙara tabbatar da cewa za ta ci gaba da holding na Luna Classic ɗin, wato Luna C ɗin, wadda wannan babban nasara ne ga shi wato Luna Classic sakamakon Terra Classic, wato Luna Classic, sakamakon kusan Binance tana holding na adadi mai yawa na wannan coins ɗin, wadda kusan ita take taimakawa wajen riƙe coins ɗin tun kusan da aka samu matsala da wato shi wato developer na shi wannan coins ko kuma co-founder, sakamakon kusan Binance ita yanzu ce take ɗan taimakawa coins ɗin wajen irin tax bond da ta sa mai da kuma irin holding na adadi mai yawa da take, wadda tabbatar da cewa za ta ci gaba da holding ɗin, haka ne ya taimaka wajen motsawan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato trading volume na Ripple ya yi surging ya kai wato dala biliyan 10.4, wadda amma kuma duk da wannan wato ƙaruwa da trading volume ɗin ya yi a tarihin kusan Ripple, wannan shine kusan shine largest trading volume na 76 a 24 hours, wadda kusan duk da wannan motsin da ya yi, kusan a tarihi akwai wadda suka doke, wadda ga nan yanayin list na yadda kusan trading volume na wato 24 hours ɗin yake kasancewa, wadda gashi nan a ƙasa yellow haka, kusan shine na wato 76 daga cikin wato trading volume mai yawa da Ripple ya taɓa samu a 24 hours. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan wato decentralized exchange coins ɗin nan mai suna Sushi Swap, wato mai suna Sushi na wannan decentralized exchange ɗin ta Sushi Swap, ya ba da mamaki a cikin kasuwar cryptocurrency, inda ya motsa ya ba da riba da 20%, wadda wannan babban wato nasara ne. Ga nan inda Arman ya yi ƙarin haske a kai, wadda coins ɗin lalle ya dawo da ƙarfinsa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato wannan wani scam alert ne Shiba Army suke yi ga Shiba community, ko kuma wato Shiba Army ɗin ma ake tunatarwa cewa su kiyaye, wadda wannan kusan ba ma iya su kaɗai ba, sakamakon gabatowar launching na Shibarium Network nasu, an samu wato wasu scammers sun je su sun yi wani token Wadda suke cewa yana da alaƙa da Shiba ecosystem mai suna Unleash, inda suka fito suka gargaɗa cewa wannan fa ba coins nasu ba ne, illa wani ne kawai ya yi ya ƙirƙiri abinsa ya zo shi yake so ya damfari jama'a. Wadda nan inda Yuri ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda ga nan Shiba Army Scam Alert wadda suka bayyana, wadda wannan an yi creating nashi amma ba nasu ba ne. Sai kuma nan inda U.Today suka bayyana cewa wato burning rate na Shiba Inu ya tashi ya kai kusan 6546%, wadda suke ganin hakan zai taimaka wajen motsawan coins, wadda dama haka ne, burning na coins yakan taimaka wajen motsawar coins. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani report da Into the Block suka kawo, wadda kusan irin bitcoins da aka yi asarar su, kusan ana ganin an yi asara har abada kenan, wadda gashi nan Into the Block suka kawo labarin cewa akwai yanayin data ya nuna cewa kusan 29% na bitcoins wadda ba a moving nasu sama da shekara 5, akwai yiwuwar su ma a sa su a ƙarƙashin wato bitcoins wadda aka rasa su kawai sakamakon yanayin yadda yake nunawa, kaman wato irin mutane wani wallet nasa ya manta irin wato abun da ya shafi irin passphrase na wallet nasa da ko kuma wato da dai sauransu, abubuwan da ya shafi irin mantuwa na wato passphrase ko kuma wato da dai sauransu, wadda suke ganin irin waɗannan wadda su ma kusan suka rasa accessing da wallet nasu dai kusan shi ma ko kuma account nasu, su ma za a sa su, wasu kuma daga ciki wasu ba sa raye da dai sauran dalilai, wadda suna ganin shi ma za a sa shi daga cikin coins ɗin da aka rasa har abada. Sai kuma nan inda Glassnode su ma suka kawo cewa kusan yanzu ana da hodled wato token na bitcoins ko kuma wato lost coins kusan waɗanda suka kai wato miliyan 7,781,000, wadda kusan sama da shekara 5 ba a motsa sun ba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.